صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم السبت 15 watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1446, wanda ya daidai 15 ga watan March shekara ta 2005. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a Suratul An'am, aya ta 50, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل لا أقول لكم عندي خزائن الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحي إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce masu, ni ban ce muku ina da taskokin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ban sanin gaibi, kuma ban ce muku ni mala'ika ne ba. Abin da nake bi sai abin da aka yi mun wahayinsa. Ka ce masu, shin mai gani zai daidai da makaho? Ko ba kwa tunani? A wannan ayar Allah sai saboda safsafa, wato fita daga maudu'i da tattaunawa daga mahallin niza. Ana kiranta da al-khuruju an mahallin niza. Fita daga maudu'in da ake tattaunawa, sai an koma ana jayayya akan shakhsiyya. Sai suka fita daga matsalar sabanin su.
Da ma kaza, da ma kaza, abubuwan da ba su da alaka. Ba wani manzon da Allah ya aiko face sai shi ɗan adam. Ba ma ɗabi'a ne na safsafa'iyye, ɗabi'a ne na waɗanda shaiɗan ya ƙyanƙyashe kwai a zuciyansu. Ba su son, ba za su taɓa yadda irin abin da ake cewa kifaɗi, ba za su taɓa yadda an yi, wato su yadda su ce eh sun gane sun yi kuskure ba, sai su ɗaga magana daga ƙabiyar da ake magana zuwa wasu abubuwa daban, galiban zuwa shakhsiyar wanda suke magana da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ka ce masu, ai ban ce muku ina da taskokin Allah. Nan wajen in aka ce menene khaza'inullah, abin da yake nufi, in ji malamai, shine duk abin da ƙuduran Allah take da iko da shi a cikin mulkin Allah. Duk abin da kuduran Allah take da iko da shi a cikin mulkin Allah, to wannan shi ake cewa wato yana cikin khaza'inullah. Kaga ai mallakan duk abin da kuduran Allah ke da iko da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa zaka je yana wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunziluhu illa biqadrin ma'lum. Kowane abu khaza'in ɗinsa yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma yana saukewa yadda yake so da ikonsa. A wurare da yawa zaka ji Allah yana faɗi walau antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la'amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Haka humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ard walakinna al-munafiqina la yafqahun. Haka wato Allah na bayarwa. To amma fa Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da abin da ya so ga wanda ya so, amma kuma girman abin da Allah ya baiwa bawa, sunan bawa bawa, sunan Allah. Kuma abin da Allah ya baiwa bawa komin kwalinsa takaitacce ne a gefen abin da Allah yake da shi, domin nisbar ta danganta da wanda aka jinginawa ne. Abin da Allah ya mallaka da abin da Allah ya bayar duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ga Annabi Sulaiman nan a suratu Sad ko a wa wahabna li Dawud Sulaiman ni'mal abdu innahu awwab idh urida alayhi bil ashi safinatu al jiyad fa qala inni ahbabtu hubba al khair an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab rudduha alayya fatafiqa mashan bis suqi wal a'naq wa laqad fatanna Sulaiman wa alqayna ala kursiyyihi jasadan thumma anab qala rabbi ighfir li wa hab li ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
ملكا لا ينبغي
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب بغير حساب. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. Amma hadda Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi Sulaiman hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab, baya nufin khazainullahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilay wala yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. Can kuma wala aqulu lakum inni khaza'inullahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malak wala aqulu lil ladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khairan. Duk da haka kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani waje za ka ji cewa Allah ya bashi khaza'in ko Allah wa ta'ala ya bani mabuɗan khaza'in ɗin ƙasa gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Amma kullum in za ka kalli abin da Allah ya ke da shi ka gane bambanci tsakanin mutlaq da nisbi. Mallakan Allah mutlaq ne, mallakan bayin Allah nisbi ne, amma nisbi a matsayin jinginawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala a'lamul ghaib, kuma ban san gaibu ba. Wannan mas'alar sanin gaibun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah illa Allah. Haka ga ayoyi nan da suke nuna cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah, kamar yadda kuma da ayoyi da suke nuna cewa Allah ya yi itla'in wasu bayinsa a wani daga cikin gaibunsa. Ko alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Ga nan dai inda Allah ko yake nuna ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya sanar da to wannan wajen shine mahallin niza'i din shi ma anan daga cikin matsala kasa tahriru mahallin niza. Gaibu kullum aka jingina wa Allah To ana nufin ilimin Allah. Kamar yadda na ce khaza'inu in aka jingina wa Allah ana nufin mulkin Allah, ko ana nufin abin da Allah ya mallaka. To haka gaibu in aka jingina wa Allah ana nufin ilimin Allah. Yadda Allah ya jingina wa kansa sanin gaibu, haka ya jingina wa kansa sanin shahada. Alimul ghaibi wa shahadatu kabirul muta'al, ko sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Alimul ghaibi wa shahadati, ko sai ka ce shikenan ba wanda ya san shahada saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shine masanin gaibu da shahada. A'a, ba wanda ya san shahada ba ne, amma da sanin bawa da sanin Allah ba sani ne iri ɗaya ba. Sanin Allah sani ne mutlaki, sani ne istiklali da bai ta'allaka da wani abu ba. Sanin bawa kuma sani ne da sanarwan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suke cewa ana bambanta tsakanin al'alimu bil ghaibi da al-mu'allamu bil ghaibi. Allah subhanahu wa ta'ala alimun bil ghaibi ne, wanda Allah ya sanar wani abu na gaibu kuma mu'allamun bil ghaibi ne. Allah ya sanar da shi wani sashin abin da ya so na gaibin Allah subhanahu wataala. Kuma kamar yadda na ce shine wannan mutlak ɗin da nisbi. Watan aka ce mutlak yanke, masanin gaibu sani yanke bare iyaka, da kuma masanin gaibun da Allah ya sanar da shi. Idan Allah ya so sai ya sanar da bawa abin da ya so ya sanar da shi na gaibunsa. To kaga ba za a daidaita sanin Allah har abada da sanin bawan Allah ba. Kuma irin wannan yana nan a cikin Alkur'ani da yawa. Idan mutane ba su gane wannan matsalar ta, kowane abu ya danganta da ina ake jingina ta, ya danganta ana magana a wani mahyayi ne, ana magana a cikin jam'u ne ko ana magana cikin farq ne, ana magana cikin sanin tattara ilimin Allah da komai da komai ne, ko ana magana cikin abin da Allah ya so ya baiwa wasu daga cikin bayinsa ne. Ko ba ga yanan man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'an ba.
لله العز.
Allah ya yake gaba ɗayanta na Allah ne, ko ba haka Allah ya ce a nan ba? Amma kuma a can ayan da muka karanta da zuhu ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu lillahi khaza'inu samawati wal ardi lakinna al-munafiqina la yafqahun yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun.
ولا لئن رجع منها الأزل عزة.
Ko walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina. Kaga a can Allah ya ce falillahi al-izzatu jami'a, izza gaba ɗaya ta Allah ce, buwaya da galaba.
نعم.
Nan kuma subhanahu wa ta'ala, nan kuma Allah ya ce shi ke da izza, manzansa ke da izza, mu'minai ke da izza. Amma izzar Allah izza ce mutlaka, izzan bayan Allah kuma izza ce muƙayyada, izza ce da izzan Allah. Saboda haka ba abin da ba tanakub a ciki. Allah subhanahu wataala mai iko ne, kamar wajen wafat ne, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Ko sai kuma gaji a wal qahiru fawqa ibadi wa yarsulaykum hafaza hatta tawaffatu rusuluna, to hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun.
التي لا حتى إذا جاء أحدكم.
Tawaffatu rusuluna, ko nan an ce Allah ya tawaffal anfusa, nan kuma an ce tawaffatu rusuluna. Allah shine ke karɓar ran lokacin da rai za ta rasu. Can kuma Allah ya ce manzanninsa su suke karɓa, watan mala'iku. Duka dai yana nuna abin da Allah subhanahu wataala ya yi isti'ithari da shi da abin da Allah subhanahu wataala ya zaɓi ya bai wa wani daga cikin bayinsa. Allah subhanahu wataala mai iko akan haka ne. Don haka mafi yawan saɓani da ake ai ta rikici akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda nace ya san gaibu ko bai san gaibu ba, yawanci saboda rashin wannan tahriru mahallin naza ne. In ka ce ai ga manzan Allah ya san kaza, ai ga manzan Allah ya san kaza, ai ga manzan Allah ya san kaza, sai ce ai ba shi suke nufi da gaibu ba. To ai ba akan abu ɗaya kenan ake magana ba. Idan wancan gaibun ne da ba wanda ya sani sai Allah, dama ilimin Allah ba zai taɓa zama daidai da ilimin ba. Idan kuma domin hadisi Na Bukhari, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce mafatihul gaibi abubuwa guda biyar. Sai ya kawo ayan inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Waɗannan su ne mafatihul ghaib, haka hadisin ya ce. To za mu ɗauki wannan hadisin don mu gane menene bambancin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. In an ce Allah shi kaɗai ya san gaibu, shin kuma Allah zai iya itla'in bawansa akan wani abu daga cikin waɗannan? An ce gaibu abubuwa guda biyar. Na farko, sanin ranar tashin kiyama. Ina yawan faɗa wa mutane hadisin da yawancin mutane ke kafa hujja da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ranar tashin kiyama ba. A tsayawa a kalli hadisin da kyau. Da an tsaya an kalli hadisin a natsa, da an ciri wani karatu ƙari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Mala'ika Jibrilu, wannan karatun ya fi shekara 20 muna yi. Mala'ika Jibrilu ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutuna mutuna, bari dan babu halfiya. Duk abin da ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaskata shi. In ya ce menene kaza, in ya faɗa sai ya ce sadakta. Har Sayyidina Umar ya ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Kaga ba su ala jahilin ba ne. Mu riƙe wannan, mu guzurin shi cikin abin da za mu shiga, mu yi guzurin wannan. Ba su ala jahilin ba ne, ba tambayan wanda bai sani ba ne, tambayan wanda ya zo koyar da al'umma addinin ta ne. Innahu Jibrilu atakum yu'allimukum. Duk da duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to amma ga nan sai aka ce ya zo yana karantar da ku. To mu yi guzurin cewa ba tambayan wanda bai sani ba ne, sai mu je wajen tambayan. Akhbirni anis sa'ati, ba ni labari akan ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Mun ce ba tambayan wanda bai sani ba ne, ko mun faɗa ba tambayan wanda bai sani ba ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Idan da wannan amsan a wajen mala'ika Jibrilu yana nufin rashin sani ne, to da zai tsallaka zuwa wata tambaya ce da. Amma in muka kalli siyakin sai mu gane mala'ika Jibrilu abin da wannan amsan ta nufa a wajensa, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so ya ce date kaza ne ko rana kaza ne tashin kiyama, saboda halitta sai ta shantake. Abin da siyaki yake nuni da shi. Dan haka ne ya ce a to haka ne, to faɗa min alamoma, domin wanda bai sani ba ba a tambaye shi alamoma. Faɗa min kaza. Sai ce a'a, ai wanda yake tambaya, wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai ce to ba na alamominta. Ina fata mun fahimta. To akhbirni an amaratiha, ba na alamominta. Yanzu mutumin da ya ce bai sani ba za ka ce kuma ya faɗa alamoma? Tambayar wanda ya ce bai sani ba, za kuma a tambaye shi a ce to faɗa alamoma bayan ya ce bai sani ba? Saboda haka muna buƙatar mu fahimci wannan da kyau. Wa yunazzilu al-ghaytha, wa yunazzilu al-ghaytha, kuma Allah shi yake sauke ruwan sama. Kowane abu Allah yake yi shi, kowane abu Allah yake yi shi. Amma in ya so sai ya sa sababi. Idan sababin ya bayyana sai a jingina wa sababin abu, in sababin ya ɓuya sai a ce Allah ya yi. Amma abin da na sani ka sani a ingantattun hadisai, tun manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a aiko shi da manzanci ba, tun yana shekarun da ake kiran inni da kai ne ƙananan shekaru, ake neman Allah ya shayar da halitta ruwa, ya sauko da ruwan sama, albarkacinsa Allah ya sauko da ruwan sama. Ko wa abyadu yustasqal ghamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatun lil arami.
Ake kallon fuskan shi ana roƙon Allah ya shayar da al'umma ruwan sama don wannan bawan Allah ya shayar da al'umma ruwan sama. Wannan Sayyidina Umar ya ƙara tabbatar mana a cikin hadisi. Wa ya'lamu ma fil arham, wa ya'lamu ma fil arham. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san abin da ke cikin ciki. Wannan kan ba manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ina yawan faɗi. Sayyidina Abubakar ma ga hadisi nan na Nana Aisha a cikin Muwatta'ul Imam Malik ya ba ta labarin abin da ke cikin cikin iyalinsa a lokacin da ya zo rasuwa kafin ya rasu. Hadisin inna ma huma akhawaki wa ukhtaki ko? Saboda haka wannan kam sanannen abu ne. Wa ma tadri nafsun ma za ta ksibu gadan. Wannan ba gadan ba, ba gadan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsayuwa ɗaya ya faɗa wa sahabbai abin da zai faru har tashin kiyama, haka suka ce. Hadisin Bukhari da Muslim. A tsayuwa ɗaya ya tsaya huɗu ba rana ɗaya, a tsayawa ɗaya ya ba su labarin abin da zai faru har tashin kiyama, ba gadan ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kam a Mu'ta ai gaya musu yayi ishara yayi sahabbansa guda uku duk za su yi shahada a can ko, ya ce amir ɗinku Zaid ibn Haritha, wa idza usiba ko idza stushhida fa Ja'far, wa idza stushhida fa Abdullah ibn Rawaha. Ga Zaid ibn Haritha nan shine sarkin ku. Idan Zaid ibn Haritha wato shugaban ku a yaki, idan ya wafati ya shahada to Ja'far, idan Ja'far ma ya shahada to Abdullah ibn Rawaha. Kaga wannan ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dan ba a taba haka ba. Zai yi wani ya ce a'a wannan ba bai fita ba, to shi ke. A Khaibara da za a Khaibara ga hadisin Bukhari nan ko na Amir ibn al-Akwa. Ana tafiya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji yana huda, sai ya tambaya man hadha al-hadi, wane ne wannan? Sai aka ce mashi Amir ibn al-Akwa. Sai ya ce rahimahullah, Allah ya ji kanshi. Sahabbai suka ce muna jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kanshi, mun san ba za mu koma tare da shi, mun san ya rasu. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a wannan wajen da za mu je zai rasu, amma bayarwa da fuska latifiya. To shin wannan yana warware cewa Allah ne kadai ya san waɗannan abubuwan? Shin ina so in ce ba Allah ne kadai ya sani ba? Kuskuren da ake yi ‘yan uwa mu riƙe wannan, nan ne mahallin nizabi. Sanin Allah da sanin bawan Allah abu biyu ne daban-daban. Sani irin sanin Allah ba wanda ya sani sai Allah. Ina fatan mun fahimta. Sani irin sanin Allah ba wanda ya sani sai Allah. Kuskuren da mutane suke yi suna kasa bambance wannan abin. Shi sani irin sanin Allah da yake nufi da sanin gaibu irin wannan sanin, to ba wanda ya san wannan gaibun sai shi. Amma in ba haka ba yanzu ai ba maganar sanin mafil arhami ba ne, ana nan ana ta gardama. Amma dai shi bature yayi nisan da yanzu so yake yi ka faɗa masa ma irin yadda kake son ɗan, ka faɗi yadda kake son ɗan, ai maka shi yadda kake so. Mu muna nan muna jayayya ba wanda ya san mafil arham, shi kuma yana can yanzu me ake cewa masana'antan jarirai yake yi, masana'antan jarirai yake yi, injunan ƙyanƙyasan jarirai yake yi. Ka faɗi kamannin da kake so, ka faɗi irin ƙwaƙwalwan da kake so, ka faɗi abubuwan da kake so, ka zaɓa a sauwaga maka shi haka. To muna buƙatar mu gane wannan ba karo ba ne da nassin Alƙur'ani. A'a, shi irin sanin Allah sai Allah, irin sanin bayi kuma na bayi ne. Irin sanin Allah sani ne daban Duk yadda baki zai ƙoƙarin bayani, misali a irin abubuwan da ake rubuta ɗin nan na arzikinsa, na shawa, na sa'ada, na kaddarar da zai faru da bawa da sauran wannan, duk suna cikin ya'lamu ma fil arhamin sanin Allah. Da su da ƙari ƙare-ƙare akan wannan, da ƙare-ƙare akan wannan. Saboda kaga kuma sani ne kamar yadda kullum muke faɗi, wanda ba a yi da lokaci, ba a cewa ga abin da ya sani yanzu, ga abin da ya sani an jima, ga abin da ya sani ɗazu. Sani ne guda ɗaya wanda ya dace da sifan Allah kadimi subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan shine irin sanin gaibun Allah subhanahu wa ta'ala, ya sha bamban kamar yadda kullum muke faɗi da sanin bayi. Idan ka ce wannan gaibun kake ne, to shi kenan, ba gaibu ɗaya muke magana ba. Akwai gaibun da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da bayinsa, akwai gaibun da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma babu mai sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da ilimi iri ɗaya da ilimin Allah. La aqulu lakum inni khaza'inullahi wa la a'lamu al-ghaib. Wala aqulu lakum inni malak. Kuma ba na ce muku ni manzo, ba na ce muku ni mala'ika ne, afwan. A shine safsaban da na faɗa. Watan safsaba ne suke neman dama a ce an aiko shi mala'ika ba mutum ba. Da ce ai ban ce muku ni mala'ika ba ne, don da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ya zama mala'ika, ai da ya zama mutum, kamar yadda za mu karanta a baya. Ai da ya zama mutum, dan in dai zai zama mala'ika, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sauke shi a ƙasa, ya zama yana tafiya irin na mutane, yana rayuwa irin na mutane, sai su kasa gane mala'ikan ne ko mutum ne. Ko? Ai na gaya mana ko? Saboda imani mai ƙarfi irin na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna zaune sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ya zo su fira, ya tashi ya tafi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce musu, ba fa wannan wanda kuke zato wanda kuka sani nan bane, kun gan shi gaman wane ko? Ba shi bane, mala'ika ne. Ana zaune, ko iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ta gan shi yana fira da wani, ya shigo gida ta ce ai na ganka da wani, ce a kin ganshi, ai mala'ika Jibrilu ne. Ga mutum ta ganshi mutum ana fira, amma ya koma ta ce ya ce mata mala'ika Jibrilu ne. To ai mala'ikan in za a ganshi a cikin suran ɗan adam za a ganshi. Da haka cewa wala aqulu lakum inni malak baya nufin fifita mala'ika, kamar yadda Zamakhshari ya tafi akan aqidansu na Mu'tazila cewa mala'iku sun fi manzanni. Hujjansa kuma na cewa mala'iku sun fi manzanni shine wannan. Wannan baya nuni kwata-kwata da fifikon mala'ika akan manzo. Yana dai gaya mana cewa domin manzan Allah, abinda kawai yake tabbatar mana shine manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda uswa, saboda bayi su sami abin da za su koyi da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi sifofi irin na mutane, ya aiko shi mutum irin mutane, saboda bayi su sami abin da za su yi koyi. In ba haka ba, da koyin ba zai yi ba. Duk da haka su ma sun san cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba mutum ne kaman su ba, wato mutum ne ba irin su ba, sallallahu alaihi wa sallam. In attabi'u illa ma yuha ilai. Ni kam ai ba abin da nake bi sai abin da aka yi mun wahayin shi. Abin da aka yi mun wahayin sa, an gani Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne. Wato wannan yana nuna mana kimmar ɗaukakan makamin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ya ce maku ina buƙatan zama mala'ika? Ni ɗin da ba ni da wani abu da nake yi, gani ai mala'ika dan ya zama shi dama Allah subhanahu wataala ya tsara shi a tsarin da baya saba wa umarnin Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ko Allah subhanahu wataala ya tsara mala'ika, ya halicci mala'ika nake nufi a tsarin da ba zai taɓa iya sako ba, shi musayyari ne. Amma abin mamaki, Shine ɗan adam. Wala aqulu lakum inni malak, amma duk da la aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya, duk da la aqulu lakum inni malak, ba na ce muku ni mala'ika ne, amma kuma ba na saba wa Allah a cikin umarnin shi. Gani ni ɗan adam ɗin ne mukhayyar, amma kuma ba na kaucewa daga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kul hal yastawi al-a'ma wal basir, mai hankali da hange wanda yake riskan waɗannan ma'anonin zai yi daidai da makaho ne wanda yake baya gane ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala? Afala tatafakkarun, shin ba za ku zama masu tunani ba? Na'am.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي، ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi gargaɗi da wannan alƙur'ani ga waɗanda suke tsoron a tashe su a wata rana wanda bayan Allah babu majibincin lamari, babu maceci, domin su ji tsoron Allah. A nan malamai sun yi magana, wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. A baya nufin mu'minai suna tsoron a tashe su ranar tashin kiyama. A'a, ba ana nufin suna tsoron a kai su ranar tashin kiyama ko a tashe su ranar tashin kiyama ba. A'a, suna tsoron tashi a ranar da zai zama babu maceci, babu majibinci. Ina fata mun fahimta, babu maceci, babu majibinci. Amma in ya zama Allah subhanahu wa ta'ala zai zama majibincinsu a wannan ranar, to babu abin tsoro. So da haka abin da suke tsoro shi ne a ce za su tashi babu wanda zai cece su. To shi kuma wanda suke tashi ba su da maceci gaba ɗaya, to su ne kafirai. Amma mu'minai ya tabbata ranar tashin kiyama akwai ceto, babu saɓani a cikin wannan. Masu saɓani a kai sai waɗanda suke saɓanin cewan wani aikin mutum zai iya zama dalilin samun karɓuwansa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ƙadariya da sauransu. Amma dukkan mu'minai aljama'a sun yi ijma'i akan cewa ranar tashin kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai umurni ga masu ceto su yi ceto. Saboda haka abin da ake nufi a nan laisa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un, wato shine irin ceton da ake yi ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shine irin ceton da a duniya ɗan adam yake wa waninsa. Da za ka ji Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana rana ne la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'atun, wato rana ce da mutum ba zai iya fansan kansa ba, wani saboda soyayya ba zai iya fansan wani ba, sannan kuma wani ba zai iya ba da wani abu ya fanshi wani ba, watan ba zai fanshe shi saboda wijaha, saboda fuska da matsayi, kuma ba zai iya ba da wani abu ya fanshe shi ba. Da yawa daga mutane wannan ya haifar musu da iskali akan cewa babu ceto, ba wanda zai amfani wani ranar tashin kiyama. To amma wannan zai faru ne idan ba su koma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wasu ayoyin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Ko kaga ashe Allah subhanahu wataala yana umurni ga ceto da wanda man dalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, yana ba da dama wani yayi ceto da izinin Allah subhanahu wataala, kamar yadda yake a hadisin ceto sananne a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Allah subhanahu wataala zai yi umurni ga mu'minai bayan sun shiga aljanna, su ce ya Ubangiji, daɗi ba zai cika mana ba, alhali ga waɗancan mun san su mutanenmu ne, ga su can a wuta, mu muna nan cikin aljanna. Ai lahum ma yasha'una fiha ɗin nan waladaina mazid, ba ai bai cika ba.
مزيد.
Allah subhanahu wataala ya ce to ku je wutan ku fitar da duk wanda kuka sani, duk wanda kuka sani.
الله أكبر.
A nan ba maganan aiki ake yi ba, ku je duk wanda kuka san shi ku fito da shi. Su je Allah ya haramta suwar ɗinsu da wuta, su shiga wuta amma har yanzu suna aljanna su.
لا إله إلا الله.
Ko za su je su shiga wuta amma har yanzu suna aljanna, saboda an shiga aljanna ba a fita. Daga a wannan lokacin da suka shiga wuta su suna aljanna ne. Su fitar da duk wanda suka sani daga cikin wuta, sannan su dawo su ce ya Allah mun fitar da duk wanda muka sani. Ya ce to ku je wanda kuka sami ƙwayan hatsi, ƙwayan tsakuwa, ƙwayan hatsi, kama a ce ƙwayan dawa na imani a zuciyar shi ma ku fito da shi. Su je duk wanda yake kamar wannan shi ma su fitar da shi. A ce to wannan ma ya girma, ku je kai ko wanda yake da ƙwayan zarra na imani shi ma ku fito da shi. Su je su ƙara fito da duk wanda yake da ƙwayan zarra ya rage a zuciyar shi na imani, yana da wani abu na imani, su fito da shi. Sai Allah ya ce to kun gama? Su ce wallahi ya Allah, in dai imani ne to ba mu bar imani a wuta ba. In dai aiki mai kyau ne, in dai aiki mai kyau ne, wanda ya taɓa wani abu mai kyau to ba mu baro shi a wuta ba. Sai to shikenan, kun yi irin naku, irin naku ba ku yi sai wanda yake da, sai da izinin Allah, kuma sannan sai wanda yake da ɗan wani abu, wani sababi. Ina fatan mun fahimta. Shine bambancin wilayan mu'minai da wilayan kafirai. Wilayan kafirai akan kafirci ne. Ko a wa ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in, akan kafirci ne su wilayansu.
يطاع.
Amma wanda yake wilayansu akan Allah ne, akan biyayya ga Allah ne, akan addini ne, to su ne waɗannan waɗanda ake umarni su fitar da duk wanda suka sani, su fitar da duk wanda yake da ƙwayar zarra. Bayan sun gama sai Allah kuma ya fitar da wasu wanda su kuma kowane irin alkhairi ma ba su taɓa aikatawa, kawai da mahadin mashi'ansa da iradansa da son subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ceto a ranar tashin kiyama tabbatacce ne, ga sunan ma dai matakai ne, dukan su hadisai sun tabbatar da su, tun daga shafa'atul kubra wacce kowa da kowa zai shiga cikin ta, sannan zuwa shafa'an na mawkif din tukuna a gaggauta hisabi ga wanda ake son a taimake shi cikin gaggautawa da itiyazu sirati da sauransu, sannan shafa'an ɗaukaka matsayi a cikin aljanna ga wanda matsayinsu bai kai ba, sannan shafa'an shigar da wanda suka cancanci azaba, kar a shigar da su cikin azaba a mai da su aljanna, sannan shafa'a na ƙarshe na waɗanda sun riga sun shiga wuta ɗin, a je a ciro su daga wuta a mai da su aljanna. Duka waɗannan shafa'a ne tabbatattu, malamai na Ahlus sunna wal jama'a duka sun tabbatar da su. To ala kulli halin, a nan da Allah subhanahu wataala ya ce suna tsoron ranar da babu waliyi da shafi'i koma bayan Allah subhanahu wataala, watan ana nufin idan Allah subhanahu wataala bai yi umarni ba, ka yi musu gargaɗi a don su zama masu tsoron Allah. Za mu takaita haka nan saboda muna da tambayoyi da yawa. Allah ya taimake mu.